Kai gizo-gizo ba, bai kai ƙuda ba, shine sauro. Sai Allah ya bada misali da shi. To da haka anan fauko za ta zamanto fauqaha, wato sigran, wato Allah zai iya sanya misali da sauro da abin da ya fi sauro ma ƙanƙanta. To don haka shi yasa suke fassarawa kai tsaye fama fauqaha fama dunaha, abin da ke da bai kai sauro ɗin girma ba. To wannan faɗin da fassarar da malamai suka yi duka fassara ce karɓaɓɓiya. Allah ta'ala zai iya yin misali da kowane abu. To amma wata mu'jiza ce ƙarƙashin wannan? Mu'jizar da take ƙarƙashin wannan shine ambatan shi saura, ambatan shi saura. Masana kimiyya a wannan zamanin sun yi nazari, duk da za a iya cewa kamar yadda wasu malamai ke faɗi, lokaci na farko da kimiyya ta fara isa zuwa ga sauro da alaƙar sauro da cututtukan da suke damun mutane yana komawa ne zuwa ga 1902 ko 1900, amma mafi girman magana 1902, wato shine lokacin da nazarin a ɗan adam ya fara kaiwa akan wai me ke ga sauro, har ma aka fara gane alaƙar zazzaɓi da sauro. To amma sai a baya-baya ba daɗewa, bincike da ya faɗaɗa a kan sauro, sai aka ɗauko shi a ga menene ɓoyayye a jikin sauran nan ne. A Microsoft aka yi zooming ɗinsa, aka matso da shi sosai, fitowar da za ta bayyana duk abin da yake jikinsa. Sai aka ga irin mu'jizozi na halittar Allah da Allah ya ajiye a jikin sauro. Za ka gan shi a zahiri haka kamar yana da ido guda biyu, amma a goshinsa akwai ƙanana ƙananan idaniya wanda an lissafa adadinta ta kai guda 100. Yana da baki, a yadda ka gan shi da ƙanƙantan nan baki, a cikin bakinsa akwai haƙwara sun kai 48. Sannan wuƙaƙensa da yake amfani da su, yana da wuƙaƙe a fuskar na tasa, wannan ɗan gashi-gashin da kake gani wuƙaƙe ne. Yana da wuƙaƙe wajen guda shida. A cikin wuƙaƙen, kowace wuƙa akwai aikin da take masa, saboda a tsakiyarsu akwai wani abu kamar pipe da shi ne yake zuƙar jini. To amma ba zuƙar jinin ne abin ban al'ajabi ba. Kafin sauro ya zuƙi jini, shi dai ya kamata mu sani, kamar yadda da yawa muke faɗa mu ce jini abincinsa ne, jini ba abincinsa ba ne, jininmu ba abincinsa ba ne. Kuma ma in kaga sauro ya zuƙi jini, to ba sauro ba ne, ba na faɗa da wata Hausa wata iri na ce sauruwa ce, wato ta macen sauro ce. Ta macen sauro ita ce ke buƙatar jini, namiji bai buƙatar jini. Ita ma ta macen, abin da yake jikinta na abinci ba zai ƙarfafi ƙoyayenta ba, daka tana buƙatar ƙarin protein. To wannan protein ɗin da take buƙatar ƙari, abin da take buƙata akwai shi a jikin jinin ɗan adam. Sai Allah ta'ala ya sa mata wata jazibiya, wata jazibiya mai ƙarfin gaske. Idan tsakanin kai da sauro akwai abin da ya kai tako 160, wasu ma masana kimiyya na cewa akwai nau'in sauron da in tsakanin kai da shi ya kai kilomita 80, to zai iya ganewa akwai ka. Shi ta temperature, ta harara, temperature yake iya ganewa samuwar mutum. Wannan ta sa za ka samu mutum guda biyu akan gado guda ɗaya, ga ɗaya can sauro ya mamaye shi, ɗayan ko ba ruwan sauro da shi, saboda yana bin temperature, sannan kuma yana bin nau'in jini. Akwai jinin da ya fi so, musamman aka ce jini O ne, to ya fi son sa.
Idan ya samu mai irin wannan jinin kuma temperature ta hau sosai, to da zarar ta hau kamar ƙararrawa ne na cewa lallai ga mutum. To idan ya zo, kafin ya fara nutsa ma allurar sai zuƙo jini a jikinka, sai ya fara sa maka wani sinadari da zai ɗauke ma ciwo a wajen, zai ɗauke ma ciwo, sai ya kaddarar da shi. Kuma kun san wani abun mamaki na mu'jizar Qur'ani? Akwai alba'udu, akwai alba'udatu. Alba'udu namiji ne, alba'udatu ta mace ce. Da Ubangiji ya zo sai bai mana magana akan alba'udu ba, sai yake magana akan alba'udatu. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Ba'udatan da ta macen nake, tun da abinda za a yi magana a cikin na mu'jizar yana jikin ta macen ba namijin ba. Sai ya zama idan ya sa ma wannan ɗan sinadarin jikinka, sai ya soka allurarsa, zai zuƙi jini. Idan ya zuƙi jini, sai ya zama kafin ya zuƙa ba zai iya, wato ƙofar abin da zai jaɗe, ƙofar ba ta da girman da zai iya jan jinin ɗan adam. Sai Ubangiji ya samar mar da wani ruwa a jikinsa. Wannan ruwan da shine zai narka shi jinin jikin. Wannan ta sa idan ka daki sauro, in ka fasa shi, za ka ga jinin da yake cikin sauro ba daskararre ne irin jinin jikin ɗan adam ba, za ka gan shi ruwa ne. To wannan ruwan yake zuba maka, sai yana zuƙar wannan jinin, sai ya koma jikinsa. Idan ya zuƙa ya gama, to zai bar wajen. Yana bari, sinadarin da ya sa maka na ɗaukewa ciwo zai bushe. Yana bushewa, to za ka ji raɗaɗi a jikinka. Shi yasa sau da yawa idan ka ji zafin cizon sauro, to ya riga ya gama aikinsa. In ka kai duka wajen, za ka daki jikinka ne. In ka ga sauro na zuƙar jini a jikin mutum, ka iya kashe shi, ka gan shi ne ko wani ya gan shi. Amma in dai za a bar ka a fitirarka, a bar shi a fitirarsa, to ba za ka iya kama shi ba. To ba wannan ne abin mu'jiza mafi girma ba. A jikin sauran a bayansa, saboda shi yana nemowa abincinsa jikin irin su a bishiyoyi daban-daban, to yana ɗebowa parasites, yana ɗebowa wasu bacterias a bayansa. Wannan bacterias ɗin ƙanana ne, sun ɓuya sosai. Duk lokacin da sauro ya zo yana jan jini a jikin mutum, sai su bi jikin wannan ambuba, sai su bi jikin wannan pipe ɗin. Sai ya zama akwai waɗansu soldiers, akwai waɗansu abubuwa da Allah ya sa masa kamar sojoji ne jikinsa shi sauran, da suke kare shi daga dukkan abin da zai cutar da shi. A lokacin da yake ɗiban jininka, idan akwai wani abu da zai cutar da shi sauran, to waɗannan za su yi ƙoƙarin yaƙi da wannan abun wajen kawar da shi. To shi kuma a garin nan sai wannan ƙananan bacteria sun sai su faɗa jikin mutum, shi kenan sai ka an ce mutum ya kamu da malaria. To sai Allah ta'ala ya ce ba wai sauro da ƙanƙantarsa ba, inna Allah la yastahi, Allah bai barin ya sanya misalin ma ba'udata, abinda bai kai sauro ba kai fama fauqaha, har ƙananan halittun da suke gadon bayansa da suke samun cutar malaria. Ƙanana ne su, wato gara sauro idan ka zai gansu, amma shi kwata-kwata ido ba zai gani ba. To sai Allah ta'ala ce ire-iren waɗannan ma zai iya saba misali da su. To da yawa abin da ɗan adam zai tuna wannan ƙanƙanuwar halitta, Allah ta'ala tare da ƙanƙanta ta ya sa mata ido 100, ya sa mata haƙwara 48, ƙafafu wajen guda shida da wuƙaƙe a jiki da ire-iren waɗannan abubuwa. Sai dai kuma ka gane samuwar sauro